Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka yi muku alkawari kan cewa littafinmu na Ruɗi Ne ko Buri za mu haɗa muku shi da wani littafi domin nishaɗantuwarku. To a wannan karan mun canza salo domin buƙatar mu shine ku samu nishaɗantuwa. Za mu haɗa muku littafin Ruɗi Ne ko Buri da wani shiri da muka sa wa suna Meye Gaskiyar Lamari. Shi dai wannan shiri mai suna Meye Gaskiyar Lamari, cikakken marubucinku na tashar Algaita Media, wato Zayyar Tukuntawa, shine zai ci gaba da rubuta shirin. Mu kuma mu ne za mu ci gaba da gabatar muku da shi, musamman ma ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna kuma roƙonku idan har wannan shiri yana yi muku daidai, to muna buƙatar ku riƙa rubuta mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sannan kuma mu fahimci abin da kuke buƙata. Idan ma ba za ka iya rubutu ba ko ba za ki iya rubutu ba, ko da ɗan dungulmin hannu ne a ɗaga mana. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Sauri nake yi ina ta famar zabga gudu a kan titi. Sakamakon hadarin da na ga ya gangamo, ina buƙatar na ga na isa gida da wuri. Hadarin wanda yake ɗauke da wata guguwa wadda ta turnuƙe sararin samaniya. Gashi kuma cunkoson ababen hawa ya cunkushe titin na Obasanjo Road wanda yake cikin ƙwaryar birnin Kano. Danja ce ta dakatar da mu domin jiran ɗaya ɓangaren su wuce. Takaici ya dame ni, sai famar tsaki nake yi domin na riga na gama gajiya da cunkoson ababen hawan. Wata mota ce ta tsaya a kusa da ni ƙirar Solara American Edition 2019. Motar wadda take ta famar rugugin kiɗa wanda ya cika mini kunne. Ƙunci da takura suka ƙara mamaye mani cikin zuciyata. Yayin da na ɗan sauke gilashin motata da zumar na yi masa nuni da hannu akan ya rage sautin kiɗan da yake takura min. Wani matashi na gani wanda fuskarsa take ɗauke da yalwataccen saje. Sannan kuma fuskarsa na ɗauke da siririn hanci dogo. Fuskarsa ɗauke take da manyan idanuwa farare masu launin madara, sannan kuma yana ɗauke da ɗan ƙararramin baki. Idan ka dubi wannan matashi tsaf ka kalle shi a tsanake, za ka ga leɓensa ya yi kama da na mai shan sigari. Fuskarsa kuma fara ce mai cike da kwarjini. Cikin abin da bai wuce minti 1 ba na masa wannan kallon tsanakin. A daidai lokacin da nake yunƙurin na yi masa magana, kawai sai bakina ya sarƙe na kasa yi masa magana, numfashina yake barazanar fita. Cikin sauri ƙirjina ya soma yi min dukan uku uku. Ba komai ba ne ya jawo wannan illa face bindiga da na ga matashin ya zaro daga aljihunsa ya ƙirar piston, wadda take ɗauke da salansar da take taimakawa wajen hana jin ƙara idan an yi harbi da bindiga. Ko kafin na yi aune sai gani na maharbin ya yi harbi ya zuwa saitin wata mota. Harbin ya fasa gilashin motar inda ya ratsa ya zuwa cikin motar. Nan take matuƙin motar ya baje a kan sitiyarin motar. Ga dukkanin alamu dai rai ya yi halinsa. Duk wannan abin ya faru ne a daidai lokacin da danja ta kira ɓangaren da muke kai, yayin da wasu suka ankara wasu kuma ba su ankara ba. Cikin firgici da fargaba na taka hon ɗin motata yayin da mutane suka takura mani da hon a bayana. Cikin ƙanƙanin lokaci shi wannan matashi tuni ya san inda dare ya masa, yayin da mutane suka ankara suka yi kan wannan mota da gawar take ciki. Da ƙyar na samu na fita daga cikin wannan cunkoso sakamakon yadda mutane suka cika gurin danƙam. Ji ne motar da nake tuƙawa ta kasa sarrafuwa a hannuna, don haka na samu sarari inda na kaɗa motar ya zuwa gefen titi. Bayan na samu guri na tsaya sai na ji baki ɗaya ƙwaƙwalwata ta rikice ta ɗimauce.
Babu abin da bakina yake iya furtawa face inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A gabana motar 'yan sanda ta ƙarasa gurin yayin da aka yi sauri aka ɗauki wannan mutumi da nake kyautata zaton ya mutu. Na kai kimanin minti 15 a tsaye a bakin titi. Babu abin da nake iya yi, ji na yi ƙafafuwana ma tamkar ba za su iya ɗauka na ba. Idan ka dube ni a wannan lokaci, babu abin da nake illa tsima. Ganin cewa sararin samaniya ya ƙara murtukewa da hadari har sararin saman ya soma zubar da ruwa, Ya sa na yanke shawarar in shiga in kunna motata domin na ƙarasa gida. Shiga motar ke da wuya na yunƙurin yi mata ki. Amma ga mamaki na sai motar sam ta ƙi karɓa. Ma'ana nai iyayi na amma motar ta ƙi tashi. Zuciyata cike take fal da tashin hankali da kuma tsoro na abin da ya faru. Da sauri na fito daga motar na zagaya na buɗe bonnet ɗin motar don ganin abin da ya hana ta tashi, kamar dama can na iya gyara. Tsayawa na yi tsaye ina ta nazari, ina ta tunanin me zan taɓa wanda zai sa motar ta tashi. Gashi kuma ruwan sama ya soma ƙarfi. Kamar daga sama na ji wata tattausan murya ta daki dodon kunne na. Mai ɗauke da muryar ya ce,
Baiwar Allah, na ga kamar motar ki ce ta lalace kuma na ga kamar kina buƙatar taimako.
Da sauri na juya don ganin wanda yake yi min magana. Saura ƙiris zuciyata ta tsaya ta daina aiki. Sakamakon wanda na gani tsaye a gefena ba kowa ba ne face saurayin nan da ya harbi wancan mai motar. Tabbas in dai idanuwa na ba gizo suka yi min ba, hakika shi nake gani a cikin idanuna. Wata zuciyar take gaya min cewa anya kuwa shi ne, to kuwa in shi ne shi baya tsoron hukuma ne, baya tsoron jami'an tsaro su gane shi? To kuma idan har shi ne, to ina motar tasa? Zuciyata ta cika fal da tambayoyin da bani da amsar su. Ganin halin da na shiga ne mutumin ya tambaye ni tare da faɗin,
Lafiya dai ko? Na ga kamar kina tsoron wani abu.
Da sauri na girgiza kaina tare da faɗin a'a, domin kada ya fahimci na gane shi nima ya kashe ni. Ya sake min magana a karo na biyu inda ya ce min,
Ki shiga cikin motar ki ko ‘yan mata, kada ruwa ya miki duka ki kamu da rashin lafiya.
Tahowa na yi na juya zan shiga motata kamar yadda ya umarce ni. Kwatsam sai idanuna suka kai kan rigarsa wadda ta ɗan ɗaga, ana iya gano cikin aljihunsa. Kwatsam sai na yi karo da fiston ɗin da na ga ya yi harbi da ita. Ita na hanga saƙe a cikin aljihunsa. Wannan shine ya tabbatar min da cewa wannan mutumin shine wanda ya aikata kisan nan ɗazu. Ba idanuwa na ba ne suka yi mini gizo kamar yadda zuciyata take yaudarata. Ban san sanda na saki fitsari ba, sai kawai ji na ya jiƙa min jikina. Saboda tsabar tsananin razana da firgicin da nake ciki. Ai kuwa mutumin nan ya ankara da halin da nake ciki, sai ji na ya bushe da dariya. Wata iriyar dariya yake yi har da ƙyaƙyatawa, ni kuwa ƙara tsorata nai domin jikina bani yake yi cewa ni ma harbe ni zai yi. Kamar yadda ya harbe mutumin ɗazu ba tare da imani ba ko tausayi ko kuma nadama game da abin da ya aikata ba. Ya sake magana inda ya ce min,
Baiwar Allah, ai sai ki ce kina jin fitsari ya matse ki. Ba ki saki fitsari a tsaye haka ba kamar wata 'yar ƙaramar yarinya 'yar shekara 2 ko shekara 3.
Cikin raunanannen murya na ci gaba da yi masa magana ina ce masa, don Allah ka yi haƙuri kada ni ma ka kashe ni kamar yadda ka kashe wancan mutumin na ɗazu. Na fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya, sai a daidai lokacin ne ya fahimci abin da ya sa nake jin tsoronsa. Ya yi sauri ya gyara rigarsa ya rufe aljihunsa, da dai ya ga na kasa samun natsuwa da shi. Sai sauri ya tattaɓa motar inda ya zagayo ya mata ki. Yana yi mata ki sai aka yi sa'a motar kuma ta tashi. Ganin cewa motar ta tashi sai ya zagayo ya rufe bonnet ɗin motar, sannan ya dubi tsakiyar idona ya ce min,
Sauka lafiya ko ‘yan mata?
Sai kawai na ga ya juya ya tafi abinsa. Wata makauniyar ajiyar zuciya na saki nema Allah godiya da ya sa wannan makashin bai mani komai ba.
Da sauri na shiga motata na taka totur na nufi gidanmu wanda yake unguwar Ɗan Ladi na Sidi. Isa ƙofar gidanmu ke da wuya na yi wa mai gadi hon. Yayin da ya fito ya buɗe mani ƙofa, na cusa kan mota taya zuwa cikin gida inda na nufi gurin da muke aje motoci. Ina fitowa na nufi cikin gida, ina zuwa na tarar da mama da babana da kuma ƙannena suna ta fira. Irin shigar da na yi cikin gidan ce ta katse masu firarsu. Mama ce ta dube ni tare da faɗin, "Ke lafiya kuwa za ki shigo wa mutane gida haka a sukwane babu sallama?" Kan cinyar mamanmu na faɗa na saki wani irin matsanancin kuka. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Meye Gaskiyar Lamari.